Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wasu dalilai ne suka wajabta min cewa lalle wajibina ne na ɗan yi tsokaci bisa kan wasu tambayoyi da wasu bayin Allah masoya suke yi a game da shari'ar Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara. Wadda tambayoyin da suke yin nan ɗayan biyu ne ke faruwa: in ma ba su fahimci ina shari'ar Sheikh Dr. Abdul Jabbar ta dosa ba, in ma kuma suna bibiyanta sai dai akwai wata gaɓa da ta kuɓuce musu, wanda ta iya yiwuwa idan na yi wannan maganar duka za su hankalta kuma za su fahimci duk yadda abin yake. Wasu daga cikin ‘yan uwa suna min tambaya cewa shin an shiga kotu? In an shiga kotu, alƙali ya ba wa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara cikakken ‘yanci na yin magana? Wannan tambayar da wani ɗan uwa ya taɓa turo min kenan, zan iya tunawa shekaran jiya. Sannan tambaya ta biyu, shin yaushe ne za a koma kotu domin ci gaba da shari'ar Sheikh Dr. Abdul Jabbar? Da dai wasu sauran tambayoyin da ake min wadda ba lallai in iya tuna su ba, amma kuma zan ba da amsa wadda amsar za ta game dukkan wasu tambayoyi da aka yi min insha Allah. Tambaya ta farko shine, ko kuma magana ta farko shine, shari'ar Sheikh Abdul Jabbar ana yin ta ne bisa a kotu guda uku. Ɗaya za mu iya cewa an shafe ta, biyu kuma ana yin su yanzu. Ko kuma ɗaya, ko kuma in ce biyu ake yi, ɗaya an ɗaga ta daga Kano ta koma Abuja. Da farko ana yin shari'a a kotun alƙali Ibrahim Sarki Yola, wadda ita ce farkon shari'ar da aka fara yi, wadda ita ne mutane da dama suka sani kuma suke bibiyanta. Sannan ta biyu, ƙarar da Barista Talhatu Shehu Usman ya shigar a kan hana shi objection da aka yi yayin da ake wa client ɗinsa cross examination, wato Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara. So ya shigar da ƙara a kan hana shi ‘yancin yin objection yayin da mai tambaya yake tambaya, idan ya ga ya saɓa da doka ko kuma ya masa tambayar da bata dace ba, ya yi objection, alƙali ya hana shi ya yi wannan objection ɗin, shi kuma ya ga yana da cikakken ‘yanci na ya yi objection ɗin a abin da ake yi muddin bai masa ba, wanda hakan ya ga ba zai iya yadda ba, ya shigar da ƙara cewa a bi masa haƙƙinsa ko kuma ma a ɗage shari'ar daga kotun alƙali Ibrahim Sarki Yola. Wannan kenan. Shari'a ta uku, wadda zan iya cewa ita ne wadda aka tashe ta daga Kano ta koma Abuja saboda vocational da lawyers, alƙalai suka shiga, ya zama na wajibi ne a maida shari'ar Abuja. To ita zan zo kanta, amma ba zan yi magana a kanta yanzu ba a farko. Da farko dai, kamar yadda kuka sani, shari'ar Sheikh Dr. Abdul Jabbar ana yin ta tsawon shekara ɗaya da wasu watanni aka shafe ana yi. To, jama'a da suke magana a kan shari'ar Sheikh Abdul Jabbar cewa alƙali ya ba shi cikakken ‘yanci ya yi magana, ba fa wai a kan cikakken ‘yanci ya yi magana ake wannan ƙarar ba. Ba a kan haka ba ne. Ba a kan haka ba ne. Bayan lauyoyin gwamnati sun kai ƙarar Sheikh Abdul Jabbar, ko kuma gwamnati ta kai ƙarar Sheikh Abdul Jabbar cewa tana tuhumarsa da ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa iyazu billah. Bayan shari'a ta yi shari'a, lokaci ya tafi mai tsawo, sai ya zamana an canja wa shari'ar akala kan cewa su fa ba wai suna tuhumar Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara da cewa ya zagi Annabi Muhammad ba ne. Kar ku manta an yaɗa wa duniya cewa ya zagi Annabi Muhammad ne Amma kuma daga ƙarshe-ƙarshen nan da ke tuhumar da suke masa sun ga ba ta da wani madafa, ba za su iya kare kansu akan wannan shari'ar ba, suka juya suka ce ai ya taka dokar jihar Kano ne. To tunda ya taka dokar jihar Kano ne, to wajibi ne a hukunta shi. Wannan kenan. To ganin haka, shi kuma Barista Dalhatu Shehu Usman ya tashi ya ce tunda su kansu ba su san akan me suke tuhumarsa ba, sannan kuma bawan Allah nan ya shafe kusan shekara ɗaya da watanni a gidan yari ana tsare da shi. An ɗage shi daga cikin 'yan uwansa, an ɗage shi daga cikin ɗalibansa, an dakatar da karantarwarsa. Don saboda haka ya ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta sama kan cewa kotu ta kori wannan ƙarar da ake yi a kotun alƙali Ibrahim Sarki Yola. Kotu ta kori wannan ƙarar da ake a kotun alƙali Ibrahim Sarki Yola, duba da cewa su waɗanda suka kawo ƙaran ko kuma suke tuhumar ba su iya tabbatar da tuhumar ba. Don haka kawai suna ɓata wa wanda ake wa shari'a lokaci ne. Wannan shine dalilin da ya sa Barista Dalhatu Shehu Usman ya ɗaukaka ƙara zuwa Abuja. Don haka daga nan za mu fahimci cewa ƙarar da ake yi a Abuja tana da muhimmancin da ba ta gaza wadda ake yi a kotun alƙali Ibrahim Sarki Yola ba. Duba da cewa idan aka ce yau gashi alƙali na Abuja wadda yake sama da kotun alƙali Sarki Yola ya kori wannan shari'an saboda dalilai da aka tabbatar, to kaga kenan babu wani sauran shari'a, an gama yin shari'a kenan ta Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara. Don saboda haka 'yan uwa, ina so ku fahimci cewa ba wai ana yin shari'ar Abuja don a bawa Sheikh Abdul Jabbar cikakkiyar dama wai ya yi magana ba ne. A'a, ana yin shari'ar nan ne a kotun da take Abuja na a kori shari'ar gaba ɗaya. Duba da cewa babu wasu dalilai da suka tabbatar da cewa tuhumar nan da ake ma Sheikh Abdul Jabbar ta tabbata. Tuhuma bata tabbata ba ma, ballantana kuma a yi tunanin hukunci. Tunda tuhuma bata tabbata ba, me ya fi cancanta da dacewa shine a sallami wadda ake tuhuma kenan, ya koma cikin 'yan uwansa, ya ci gaba da karantarwarsa da rubututtukansa da taimakawa al'umma. Don haka ba wai ana shari'an nan ba ne don a ba shi cikakken 'yanci. A'a, 'yan uwa ku fahimta, ana wannan shari'ar ta Abuja ne don ma a kori shari'ar gaba ɗaya ne, wadda shi ne zaman da aka yi na jiya. Kuma kamar yadda rahoto ya zo shi ne ba a zauna a zaman da wuri ba sai da la'asar lilis. Kuma ga shi yanayi na garin na Abuja an tashi da ruwa da komai. Bayan an shiga kotu, a ɓangaren lauyoyin gwamnatin kun san su, suka ainihin ce su ba dama ba su halarci zaman guda biyu ba, suka ce a ɗaga musu, su je su su yi nazari su ba da amsa. Nan dai aka ɗan samu ɗan cece-kuce dai, aka yi musayar hujjoji. To dai har aka samu matsaya kan cewa alƙali ya ba su dama su je su yi replying ɗin abin da aka yi. Sannan su ma ɓangaren ainihin Maulana Amirul Wa'izina su ma su yi replying ɗin abin da aka yi. Daga nan kuma shi alƙali zai zo ya zauna ya duba. Bayan haka kuma zai yi ruling, ya ainihin yi hukunci akan hakan. Wannan shine abin da ainihin ya faru, kuma shine dalilan da ya sa har aka tafi Abuja. Da haka 'yan uwa masu tambayan cewa wai ana tunanin ana so a bawa Sheikh Abdul Jabbar cikakken 'yanci ne na yi magana lala, ba dalilin haka ba ne ya sa aka je Abuja. Ga dalilin da ya sa aka je Abuja, saboda nan tuhumar bata tabbata ba. Da haka ana ɓata wa shehin malamin ne kawai lokaci. Don haka babbar kotu ta sallami ainihin wannan shari'ar. Malamin ya koma gida ya ci gaba da zamansa a cikin iyalansa da 'yan uwansa da kuma ɗalibai duka baki ɗaya. Ina fatar yanzu 'yan uwa an fahimta.
Allah ya sa mu dace, Allah ya fitar mana da Amirul Wa'izina, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na tawassuli da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah, kai ne Allah, ba wani Allah bayan kai Allah. Allah, muna tawassuli da sunayenka, muna tawassuli da sunayenka ya Allah. Allah, muna tawassuli da annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, dan mutuncin shugaba, Allah, dan mutuncin shugaba, Allah, dan isa Sayyida Zahra'u, Allah, dan isa Sayyida Zahra'u, Allah, dan isa Sayyida Zahra'u. Allah, ka bayyana mana shi a kusa, Allah, ka fitar mana shi a kusa, Allah, ka fitar mana shi a kusa. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah, kai mana ba dan mu ba. Allah, kai ne ka ce mu roƙe ka, in mun roƙe ka za ka amsa. Allah, ga mu gare ka, muna roƙo a gare ka. Allah, ka amsa mana dan isa Sayyidina Rasulullah. Allah, kai ka ce addu'ar wadda aka zalunta ba ta faɗuwa. Allah, ga mu gare ka, muna roƙo a gare ka. Allah, ka amshi du'a'in mu alfarmar annabi da alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.